Wani al'amari ne da ba kasafai ya fiye faruwa ba, kuma ba kasafai aka saba ganinsa ba a cikin al'umma. Kamar yadda idon ku yake gane muku, mace ce wacce aka same ta 'yar gado, wacce kuma ta fito da abin da ta gada na asali ga al'umma, kamar yadda idon ku yake gane muku. Kamar yadda kuke gani, wannan baiwar Allah wata mace ce a nan jihar Kano wacce ta zare wuƙa mai tsawon kamu guda, wanda take gwadawa a idonta kamar yadda kuke gani, kuma take gwada yankawa a gefen kunnenta, kazalika take gwada yankawa a kuma wuyanta. Wannan dai wani al'amari ne da ko a cikin mazan ba kowa ake iya samu ya aikata irin wannan ba, domin idan ka tara tarin maza 100, da kyar zaka samu ƙwaya ɗaya, domin kuwa ba gadonsa ba ne. Wannan wani al'amari ne wanda ya ja hankalin mutane kamar yadda idonku yake gane muku, wanda aka samu jarumar mace take gwada irin wannan al'amari, wanda hakan yake tabbatar da gadonta ne. Tuni dai waɗannan hotuna da kuke kallo suka ja hankalin al'umma, suka fara tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke ganin cewar lalle wannan ta cika jaruma, kuma za ta iya zama da kishiya lami lafiya komai zafin kishiyar kuwa. Inda wasu suke ganin cewar koda kuwa gada suka yi, su fa ba za su iya gwada wannan al'amari ba na goga wuƙa mai kaifin gaske kuma mai tsayi kamar yadda kuke gani a jikinsu. Sai dai ko ku a naku ɓangaren, yaya kuka kalli wannan al'amari? Irin jarumtar da wannan mata ta gwada a gaban al'umma tare da goga kaifi a jikinta. Wannan dai wani abu ne da ya samo asali daga gargajiya da kuma al'ada, musamman ta Malam Bahaushe, inda 'yan tauri da mafarauta su aka sani da aikata irin wannan al'amari, kuma al'amari ne na magani da ake gadarsa. Da wannan kuma ma iya cewa ga wata mace mai kamar maza a jihar Kano.